Jabbar ba malami bane, kusan wannan da kyau, wallahi ba malami bane. Kuma Allah ya tona asirin shi, an gano ba malami bane ta hanyar muƙabala da suka yi da Qasimu Hotoro. Malam Qasimu Hotoro ya kai shi gaban go, kowa ya gani. Da wannan ma aka san Qasimu Hotoro. Sanadiyar wannan muƙabalar Najeriya ta san Qasimu Hotoro. Littafi ne ya rubuta da hannun shi, amma Malam Qasimu Hotoro ya zo kai shi gaban go akan littafin. Ya kai ga yana gumi, yana ɗauko ruwa da hannu hagu yana sha. Sannan da ya zo nan Gusau, ɗan ɗariƙar Tijjaniya, ɗan gidan makaranta, ɗan gidan sahihi, suka ga ya toshe zo nan Gusau. Shi wani littafi ya samu, littafin da bai wuce peji 200 ba, ya zauna cikin dare ya karanta littafin. Da shi ya lecture a masallacin cikin gari, da shi ya lecture a masallacin Tudun Wada. Littafin na magana akan halaccin ziyarar kabarin manzon Allah. Ya kawo hadisai na ƙarya, hadisai masu rauni, ya ba su kariya, ya tabbatar da su. Nasa aka je zawiya, nasa aka je masallacin cikin gari aka ɗauko mani lecture tashi, aka je masallacin Tudun Wada aka ɗauko mani na har hada. Kafin ya bar garin Gusau, na rubuta wata kasida mai suna Futuhatul Kubra Raddi ala Abdul Jabbar Nasir Kabara. Bayan ya tafi Kano, nasa aka yi tafi ɗinta. Akwai wani jikan Malam Yahuza, ana cewa Abdul Shakur ne ko Abdul Sabur, jikan Malam Yahuza ne, a can gidan Kadiriya yake karatu. Na ɗauki kwafi na bashi, nace je ka kai mashi. Ya karanta wannan makala tawa, sai ya ce ma yaron in ya zo ya gaya mani, ai ban samu dama yi mashi raddi ba, sai da na samu raddin da aka yi ma littafin da kan hujja da shi. Akwai wani littafin da ce ba Raf'ul Manara fi waye waye fi ziyara, shi ya ɗauka ya karanta. Kuma anan garin Gusau ya gaya musu, ya ce wallahi jama'a bari in gaya muku, wannan lecture da na yi muku anan da can, wallahi nazarin dare ne. Wannan lecture da na yi muku yau a nan masallacin Tudun Wada da masallacin gari, wallahi nazarin dare ne, jiya dare ne wannan nazari. Yace domin ni wallahi tsoron da tawai nake. Yace zan koma gida, wallahi gudu da ina tsoron da tawai nake. Kaga wannan ya nuna ba malami bane, ba malami bane. Research ne na dare, research ne na awoyi da zai yi, sai ya fito tunda yana da baki da kamar wani babban malami ne. Wallahi wallahi ƙarya ce, ba da wani ilimi. Zai tabbatar maka da haka yadda yake karanta Qur'ani, zai tabbatar maka da haka yadda yake karanta sunayen littattafai, da kama sunayen malamai, da yadda yake karanta hadisai. Duk wanda ya san ilimi, ya koyi ilimi, malami ne ko ɗalibi, zai gano Abdul Jabbar ba malami bane. Mutum ne kawai makwaɗaici. Ya ga Zakzaky ya yi kuɗi ta hanyar Shi'a, to shi ma zai yi kuɗi ta hanyar Shi'a. Sannan kai gidanku ne ke da najasa a cikin gidanku, har kana zuwa ka ce zaka zagi sahabbai ko ka soki hadisan manzon Allah. Kanan shi ba ya fito, kanan shi ya je Sudan ya yi karatu, da ya dawo sai ya ce wallahi gidansu mace ake bauta ba Allah ba, kuma gidansu suna kiran Allah da sunan mace. Kanan shi dan gidansu, dan Nasiru Kabara, sai fito tona asirin gidansu. To kada ke da wannan kashi, kake da wannan kazanta a cikin gidanku, kai da zaka zo kana suka sabon annabi, kana sukar hadisan manzon Allah. Allah ya fara gwada maka ayoyi. Abdul Jabbar Nasiru Kabara, Allah ya fara nuna maka aya, sai kai hattara ka kama kanka.